Bismillahir Rahmanir Rahim. Za mu yi taƙaitaccen tarihin Ɗan Rimi Muhammadu. Ɗan Rimi na farko a riƙe da sarautar bayan da aka rushe ofisoshinsu, Turawa suka rushe, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya ya dawo da su. An haifi Ɗan Rimi Muhammadu a gidan sarki a cikin shekarar 1900. Ya yi karatun Alƙur'ani a makarantar Malam Gauɗe, sannan ya yi aiki a fadar Kano tun daga lokacin Sarkin Kano Usman zuwa Sarkin Kano Bayero. Ya yi ɗan morin Sarki Alhaji a shekarar 1928. Tare suka yi aikin ɗan mori da Shamakin Kano Inuwa Ɗan Indo kamar yadda ya gabata. Ya zama majasiddi a shekarar 1944, sannan aka yi masa sarautar Mabuɗi a shekarar 1956. Shine Jankiɗi yake cewa "Mabuɗi Mamman Majasiddi, ku tsaya nan cikin gaban sarki", a waƙar da yake wa Sarkin Kano Sunusi ƙi sake sadauki na Bubakar, ginshiƙin gidan Dabo Muhammadu. Daga nan ne bayan dawo da sarautun Shamaki Ɗan Rimi da Salama, aka naɗa shi Ɗan Rimin Kano a wannan shekara ta 1959. Ya yi shekara 21 yana sarautar Ɗan Rimi har zuwa 18 ga watan Janairu na 1980, ranar da Allah ya masa rasuwa. Ɗan Rimi Muhammadu ya yi aikin hajji a shekarar 1970, kamar yadda ɗansa ko ɗan ɗan uwansa Alhaji Muntari Shak, Allah ya ji ƙansa, lokacin yana Shamakin Turakin Kano ya gaya min wannan. Ɗan Rimi Muhammadu ya bar mata biyu. Ta farkon ita ce Habiba, ana ce mata Bibalo, ita ce ta haifi babban ɗansa Muhammadu Sani, wanda ake ce masa Ɗan Kagira. A gidan sarki kowa ya san Sabo ɗa ne a wajen Ɗan Kagira. Sai matarsa ta biyu, wacce ita ce ta haifan masa ‘'ya'ya da yawa, ita ce Hajiya Hauwa'u, wacce ake kiranta Gwaggo ‘'yar Kande. Sun haihu da shi ‘'ya'ya takwas. Akwai Furera, Burji kenan, wacce ita ce babar mai unguwa gidan sarki na yanzu Ɗahiru, ko matar mai unguwa Ibrahim wanda ya rasu. Akwai Ahmadu, akwai Khadija ana ce mata Isa, akwai Isa ana ce mar Abba, wanda aka yi masa sarautar Sarkin Tafarki, akwai Mairo, akwai Binta, akwai Ummul Khairi, sannan akwai Muhammadu Sani wanda ake ce masa Sanin Gwaggo kenan. Waɗannan su ne ‘'ya'yan Ɗan Rimi Muhammadu da ya mutu ya bari a 1980. Dan shi Sanin ma a wannan shekara aka haife shi, bai tashi ya san mahaifinsa. Allah ya ji ƙansa.